Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Kansa Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Lissafin Tinubu zai.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studio mu a garin Ondo. Sunana Amina Awwal. Majalisar Wakilai ta buƙaci jihohi 36 na tarayya da kuma babban birnin tarayya da su aiwatar da tanade-tanaden dokar hukumar kula da ilimi baki ɗaya ta shekara ta 2024 ta shekara ta 2004 da kuma dokar kare haƙƙin yara ta shekara ta 2003. Majalisar ta buƙaci ministan babban birnin tarayya wato Muhammad Bello da ya tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin dokar UBEC da dokar kare haƙƙin yara a yankin, yayin da ta buƙaci hukumar ta UBEC da ta haɗa kai da gwamnatocin jihohin waɗanda suka amince da 'yancin yara. UBEC tana aiki don aiwatar da dokokin. Ƙudurin, wanda ɗan majalisar Bamidele Salam ne ya gabatar da shi a zaman majalisar a jiya, mai taken buƙatar a ƙarfafa tanade-tanaden na tilas. Dokar ba da ilimin kyauta ta shekara ta 2004 a babban birnin tarayya wato Abuja da sauran sassan ƙasar nan. Ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka ta baiwa Najeriya dala miliyan 1 domin bunƙasa buƙatun abinci a jihohin Katsina da Zamfara da kuma Borno. Shirin na sa shi ya shafi gidaje guda 880 da ke fama da ƙarancin abinci a jihohin Zamfara, Katsina da Borno da taimakon abinci. An bayar da asusun ne ga Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2021. A wani ɓangaren na taimakon jin ƙai da ƙungiyar ECOWAS ke baiwa gwamnatin Najeriya da wanda ke tashe-tashen hankula suka rusa da su a yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas. A cewar wata sanarwar da WFP ta fitar jiya, an amince da wannan asusun ne daga asusun tabbatar da zaman lafiya na yankin na ECOWAS, kuma gwamnatin tarayya ta nemi haɗin kan hukumar ta WFP a Najeriya domin yin amfani da asusun wajen rage buƙatun abinci da mai gina jiki a Katsina, a cikin jihohin Zamfara da Borno. Fagen kasuwanci. Makonni 3 bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ƙoƙarin kafa wata sabuwar manufar kasuwanci da ƙasashen ƙarƙashin tsohuwar tarayyar Soviet waɗanda suke da muhimmar hulɗa kasuwanci tsakaninsu. Manufar ita ce kare tattalin arzikin Najeriya daga ɗimbin takunkuman da ƙasashen yammacin duniya ke maƙalewa ƙasar Rasha a halin yanzu. Ministan masana'antun kasuwanci da suka saka hannun jari wato Niyi Adebayo ne ya bayyana hakan ga maneman labaran a fadar shugaban ƙasa a Abuja jiya, yayin taron tattaunawa na mako da mako da ministoci suka yi a fadar shugaban ƙasa a Abuja. A cewarsa, za a yi nazari sosai kan manufofin kasuwanci kafin a gabatar da su ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, daga ƙarshe kuma ga jama'a. Majalisar Wakilai ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan shirin kawo ƙarshen wata yarjejeniya tsakanin gwamnati da masu zaman kansu tsakanin babban birnin tarayya. Gudanarwa da masu ba da tallafi a babban asibitin Garki Abuja, wanda zai iya haifar da asarar ayyuka sama da 900,000. A zaman da aka yi jiya, majalisar ta umarci hukuma ta FCTA da ta dakatar da ɗaukan mataki kan dakatar da kwangilar har sai an kammala binciken kan yarjejeniyar. Mambobin majalisar Mayors Benjamin Zondo, Yunusa Ahmad da Kakale Balarabe sun gabatar da ƙudurin mai taken buƙatar gaggawa na ceton jami'an kiwon lafiya sama da 900 daga rasa rayukansu sakamakon darakta da yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zaman kansu a babban asibitin Garki da ke Abuja.
Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Canada ta sanar a jiya cewa tana kafa wani sabon shiri shige da fice wanda zai baiwa 'yan Ukraine da suka tsere daga mamayar Rasha izinin ya zama na wucin gadi na Canada har na tsawon shekaru 3. Ƙasar Canada, wacce ke da ɗimbin al'umman Ukrainiya, musamman ma a tsakanin da yammacin ƙasar, ta ce a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa 'yan ƙasar Ukraine da danginsu na kowace ƙasa na iya zama a Canada a matsayin mazaunan wucin gadi har na tsawon shekaru 3. Za a buƙaci masu neman su yin aiki kan layi kuma su samar da bayanan halartarsu ta hanyar sawun yatsa da hoto. A jiya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa shirin gyaran gurɓataccen iska da aka kafa a shekara ta 2015 domin tsabtace yankin Ogoni da ke yankin Niger Delta ya faɗa ne saboda rashin gaskiya da riƙon amana a aikin. Ya bayyana haka ne a Abuja a wurin taron koli na shugabannin ƙungiyar HYPREP da aka gyara waɗanda ya haɗa da Majalisar Gudanarwa, Kwamitin Amintattun Ofishin Kula da Ayyuka da kuma Kwamitin da ba da Shawara na Wakilai na Tsakiya. A cewar The Technical Adviser, Hukumar Kula da Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar da ta fitar da rahoton tsafta yankin Ogoni, Mike Cowney, ta ce dole ne gwamnatin tarayya da ta yi koyi da faɗuwar shirin HYPREP na farko. Fagen wasanni, tsohon ɗan wasan tsakiya wato Midtjylland Sylvester Igboun ya ce ya bar FK Nizhny Novgorod makonni yarjejeniyar shekara guda da kulob ɗin na Rasha saboda tsoron kare lafiyarsa. Igbonu ya zama ɗan ƙwallon Najeriya na farko da ya bar gasar Firimiya ta Rasha sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa wasar Ukraine, inda ya yi amfani da dokar FIFA da ta baiwa 'yan wasar damar dakatarwa ko kuma soke kwantiraginsu da ƙungiyoyin Ukraine da na Rasha har zuwa ƙarshen shekara ta 2021. Mako ɗaya kacal ya rage a karawar Najeriya wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 a Ghana. Mai yiwuwa Super Eagles ba za ta samu ɗan wasar tsakiyar Wilfred Ndidi ba a karawar ba. Ɗan wasa mai shekara 25 ya samu rauni a gwiwarsa a lokacin da yake taka leda a Leicester City a wasan da suka yi da Rennes a gasar Europa a Roazhon Park jiya. Ɗan wasan wanda ya fara karawa ta biyu ya buge Toff ne a minti na 60 da ɗan fara wasan bayan ya yi masa rauni a gwiwa da Rennes Gaëtan Laborde suka yi. An maye gurbin Ndidi da James Maddison a minti na 61 bayan yunƙurin da ya yi na fitar da raunin. Wani sabon damuwa da motsa jiki ga kocin Austin Eguavoen gabanin wasan da aka shirya yi a filin wasa na Baban Yara, Kumasi ranar 25 ga watan Maris. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa gaban lissafin Tinubu.